Da ku a cikin wannan shiri na musamman. Shiri ne wanda Salinga TV ta shirya domin gabatar da wasu maudu'ai masu mahimmanci ga al'umma. Ba za mu iya cewa ga al'umman Najeriya kaɗai ba, za mu iya cewa ga al'umman Afirka da kuma sauran duniyoyi da ake jin yaren Hausa. Wannan shiri yana da taken "Wace rawa za ka taka?" Shiri ne da aka ƙirƙiro, yana da ainihin gabanni guda huɗu. Gaba ta farko, mun ƙirƙiro malaman addini domin mu zanta da su mu ji wace irin rawa za su taka dangane da zaɓe da ke zuwa a Najeriya na 2023. Kasancewa al'umma da dama ana zargin cewa ana amfani da malamai a batu na harkar siyasa, wanda yake hakan bai ma mutane daɗi. Suna ganin cewa malamai bai kamata suna shiga harkar siyasa kai tsaye ba. Wannan shi yasa a gaba ta farko muka gayyato malaman addinin Musulunci da na Christianity da kuma wanda yana baina-baina domin su yi mana jawabi a gaban duniya, su kalle su kuma su saurare su, alabashi daga baya kuma a yi musu tambayoyi dangane da abin da suka faɗa. A wannan ɗaki na taro da ke jihar Kaduna, Najeriya, na Dialogue Computer Training School, muna da mahalarta wanda suka samu damar halartar wannan shiri, wanda yake a yanzu haka ana ɗauka kai tsaye, ana streaming, wanda za su iya kallon mu ta social media. A ɗakin taron, kamar yadda na ambata, akwai shugabanni na group-group na social media da suka samu damar halarta. A yanzu haka muna tare da su. Muna da shugabanni na political matters, wanda Jamilu Maska yake shugabanta, yana ɗakin nan tare da al'ummarsa. Sannan muna da integrity group, wanda Hajiya Asabe take shugabanta. Sannan muna da ainihin Salinga TV fans, su ma mahalarta wannan program sun shigo daga ainihin Kano, Birnin Kebbi, Katsina da kuma ainihin makamantansu. To muna ma kowa barka da zuwa. Wanda za su gabatar da ainihin bayani a yau, kamar yadda na ce ne, akwai malaman addini wanda ya haɗa da Pastor Buru Yonana Buru. Malami ne wanda yake gudanar da wa'azi a Najeriya da kuma sauran ƙasashen duniya, musamman ma inda ake jin yaren Hausa da Turanci. Sukan shiga wannan gurare domin su jawo hankalin mutane, su fahimtar da su addini, yadda za a mutunta addinin juna a zauna lafiya. Muna tare da shi a wannan shiri namu na yau. Haka kazalika akwai Chief Imam na Waff Road, Malam Sani Isa, wanda ke zai kasance tare da mu, don yanzu haka ya bar Kano tun ƙarfe 8 na safe, yana hanya zai iso Kaduna, wanda shi ma zai gabatar jawabai insha Allah rabbi a wannan ɗakin taro. Sannan muna da ɗan kasuwa wanda yake kuma yakan yi ta'aliki akan harkan yau da kullum, wanda ke ba bako ba ne a fuskokinku ko kuma a kunnuwanku in kuka ji muryarsa, shugaban rukunan kamfanonin Dialogue, Dr. Alhaji Mahdi Shehu, shi ma muna tare da shi, wanda zai gabatar da bayani an jima. A cikin mahalartar taron, ko kuma in ce a cikin wannan mahalartar wannan shiri, akwai Chief Imam na ainihin gidan gyara halinka, wanda ake ce mishi prison kenan da Turanci ko, shi ma yana cikin wannan taro. Sannan muna da Alhaji Musa, babban accountant na gidan gwamnatin jihar Kaduna, wato Kaduna Government House, shi ma muna tare da shi, ya halarci wannan shiri.
Tare da ainihin ɗimbin baƙi da kuma 'yan jaridu, wanda yake a cikinsu akwai Alhaji Ibrahim, ya gaya min yana hanya, wanda zai wakilci Sarari Online News Online daga Kano. Sannan kuma akwai gidan talabijin na Kausain, su ma sun turo wakilinsu. Sannan kuma muna da wakili na media na Rescue Katsina, shi ma yana kyautata muna tare da shi a nan. Ba tare da bata lokaci ba, za mu kira Pastor Yunana Buru domin ya yi mana bayani. Sannan in ya gama, za mu ba da 'yan mintoci wanda mahalarta taron suna iya mishi tambayoyi. In ya so, daga bisani kuma sai mu kira mai jawabi na biyu. Pastor Yunana Buru, lokaci naka ne. Sannan a cikin gabatarwar ina tare da abokin gabatar da shirin, wato Alhaji Ismail Mabu, wanda yake daga Kano, yana tare da Guarantee Radio da kuma Liberty FM da kuma sauran kafafen yaɗa labarai, wato ɗan jarida ne mai zaman kanshi, kada a na ambaci sunayen gurare daban-daban. Shi ma an jima zai kasance tare da mu, wanda zai taimaka min gurin gabatar da wannan shiri. Pastor Buru, bismillah.
Ina son godiya Ubangiji Allah Mahalicci, makaɗaici, Allah da baya tarayya da kowa kuma bai kama da komai ba har abada abadi. Na farko ina son godewa shi mai gidan da kuma wanda ya shirya wannan babban taro, wato shi Mahadi, shugaban Dialogue Groups of Company, and shi babban amini na Salisu Salanga, manyan malamai da suka zo ko ta wani gefen addini, sarakunanmu, 'yan jaridu, a kungiyoyi daban-daban nesa da kusa. Ina son godiya Allah da kuma sauran jama'a da suka zo. Allah ya sawa wannan taron albarka. Kamar yadda shi mai gabatarwa ya riga ya yi magana, ni kowane lokaci ina zauna ko kuwa zan magana a tsakiyar Hausawa, sai na nemi gafara. Gafaran shine masu iya magana sun ce wai Hausa ba dabo ba. To amma a guri na dabo ne sosai, domin ina kan koyon Hausan ne, ina dan ji kaɗan kaɗan ne. Don da haka wurin da in kun ji Hausan bata nuna ba, sai dai ku yi haƙuri da ni, sai ku gyara min Hausan. Gaskiya ne na ji maganan da shi mai gabatarwa ya riga yi, shugaban taro. Wani lokaci abin kan dame ni ba ƙaramin damuwa ba. 'Yan jaridu da talakawa da manyan 'yan siyasa sukan tambaye ni wani lokaci, abin yakan bata man rai, amma babu yadda zan yi. Su tambaye ni cewa me ke kai malamai ko ta gefen addinin Musulunci ko addinin Kirista ga sa kansu a cikin maganar siyasa ko harkan siyasa. Akwai wani philosopher, Aristotle, ya ce every human being is a political animal. Gaskiya ne. Late Reverend Dr. Martin Luther King ya yi wata magana, ya ce sometimes, or in reality sometimes, politics start from the pulpit, ko a mambari ko a bagade. Akwai alamun gaskiya wannan, amma a tunanina ba nan ne gizo ke saka ba. Malami malami ne, ko da kyau ko babu kyau, ko karbebe ko ba wanda aka karɓa ba, ko sanene ko sahihin malami ne, ko gurbataccen malami ne, a ta kowane ɓangare malami malami. Ban tsammani ba kuma bana wannan tunanin cewa ko Daga Alkur'ani da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu Rasulullah, ko daga cikin Bible, Tsohon Alkawali zuwa Sabon Alkawali, da Allah ya kiraye malamai masu wa'azi ga jama'a zuwa ga sanin addini da bautawa Allah cikin gaskiya a ko'ina a kuma kowane yanayi, babu cikakken waranti a daidai bincike na, a daidai sani na da kuma fahimta, an baiwa wani malami ko fasto ko limami ya tsunduma kansa kan siyasa. Sam. Ga hujjoji. Sai dai ko mutumin da ke harkan siyasa ya nemi kyakkyawan fahimta, ilimin shugabanci, yin adalci nagari, shugabanci nagari ga al'umman da Allah ya ba shi amana. Amma a ce mu malamai mu bar malanta, in mun bar malanta muka shiga siyasa, to wane za su yi malanta? Su waye ne za su nuna wa jama'a hanyar mai kyau in ma an yi kuskure ne, kamar yadda muka ji? Domin mu malamai mun sa kanmu a siyasa, shi yasa aka ce mana da mu malamai da sarakuna mu yi gum da bakinmu a Najeriya, kada mu yi magana akan wasu abubuwa da ke faruwa a ƙasar nan. Jama'a, ni ba dan siyasa ba, ban taba kuɗin in siyasa a rayuwana ba, kuma na roƙon Allah kada in shiga siyasa, don ni ba dan siyasa ba ne, ni malami ne. Na kuma san kira na daidai gwargwado, na kuma san menene Littafi Mai Tsarki wato Bible ya koya min akan matsayin na malami, me ya kamata yi, me ya kamata kada yi. Haka ma ina da wannan daidai sani daga Alkur'ani da hadisan Manzon Allah. Domin da haka mu daina yaudaran kanmu akan wannan. Na biyu, yaushe malami ya zama campaign manager? To ashe dole a zage mu. Ai tsuntsun da ya jawo ruwa shine ruwa kan duka. Kuma masu iya magana sun kara cewa duk wanda ya ci ladan dan kuturu sai mai aski. To mu malamai mun ci ladan dan kuturu, sai ranar aski ne sai mu ce ba za mu yi aski ba? Na uku, inda kuɗi, to dole za mu bar malanta mu shiga campaign, mu shiga siyasa domin mu samu abin da za mu sawa bakin salati. Allah kuma shi yafe mana. Na hudu, ko ba mu san addinin ba, ba mu san kiranmu ba, shi ya sa mun tsunduma kanmu a cikin siyasa, muna aika-aika. Domin menene? Domin neman biyan bukata. An yi addini bayan an halicci mutum ne, bil'adama. Humanity first, religion second. In babu mutum, babu magana addini, don Allah baya bukatan addini. Ya haɗin da mutum ne ya bauta mashi. In babu mutum, to ya za a yi? To dole malamai, ko ta wani bangare, ko ta addinin Krista ko ta addinin Musulunci, su san menene malanta, su kuma tsaya akan wannan, babu jan baya ko kuwa a sa kai a cikin wani abu. In akwai ilimi, cikakken ilimin addini, to ba malami da zai sa kansa, sai dai ko abubuwan na ambata a baya ko akwai kwaɗayi, to za ka yi wannan. Kuma rashin ilimin addini ne cikakke shi ya sa yau a nan kasan ma zan faɗa, mun ji lokacin akwai wani malamin Krista a Abuja, sanannen malamin addinin Krista, ya fito ya ce in wata jinsin al'umma sun kusanci ikkilisiyansa, a kashe wannan mutum, a kashe su. Jama'a, malamin addinin Krista kenan. Mu mun gana social media gefen addinin Musulunci, wasu suna wannan magana. Na ji Salisu ma ya sa wata jawabi kamar pastor ne ko wani Krista ne ke magana. Na ji daɗin magana, Allah ya sa in samu wannan in ji maganganun wannan pastor da ya magana.
Shi wancan malamin ya ce a kashe arnan nan. Irin waɗannan malamai daga ɓangarorin nan guda biyu muna kiransu bara gurbin malamai ne. Domin in ba su mai da addinin siyasa ba, za su shiga irin wannan. Bayan da in an gan abu za ta lalace, malami ne zai zo da sauri ya ce a kada a yi. Jiya na ya gaya wa musulmai da Kiristoci a coci lokacin aka zo bikin Kirsimeti, na ce musu, na ce kada ku tayar wa gwamnati, amma ku fada abin da gwamnati suka yi ba daidai ba. Kuma mu da aka ce mana kada mu yi magana, ba mu aron bakunanmu, ire-irenmu ba na ajiyan bakina a ko'ina, bakina na daure a kan jikina, kuma ba na baya kowa aron bakina, sai dai ban gani ba. Don ni ba don siyasa ba, ni ba don PDP ko don APC, ni ba don APGA ba, ni ba don PRP ba, da katin fati guda ba da ita, kuma ba da wannan niyan. In gan abu, kiran da Allah ya kiraye mu a matsayinmu na malamai, sai mun bar aiki muka shiga siyasa. Shi ya sa yau har za a ce mana ana sa mana linzami wai kada mu yi magana. To ire-iren mu kam za mu yi, ba za mu taɓa ce a yi tayarwa a kasan nan ba, kamar yana cewa musulmai da Kiristoci, amma su bi haƙoƙinsu bisa ga doka a kuma yanayin da muka samu kanmu. Na biyar, baicin wannan, malamai ne sun fito suka ce in ba Krista ba, babu wanda zai shugabanci kasan nan. Haka a ɓangaren Musulunci, in ba musulmi ba, ba wanda zai shugabanci kasan nan ko wannan jiha. Kaito, Allah ne ke ba da mulki ga wanda ya gan dama. In kuwa malamai suna wani, an su shiga siyasa dumu-dumu kenan. Allah shi kiyaye kuma shi wadda mu mu sa kanmu cikin wannan aikin. Na shida, ku ji ni sosai. Malamai suna da tasiri ba ƙaramin tasiri ba ga talakawa. Shugaban kasa da malaminsa, mataimakin shugaban kasa da malaminsa, sanatoci, ministoci, gwamnoni suna da malamansu da fastocinsu. Su ne yanzu suna da dan abin da za su iya fada a ji. Amma sarakunanmu, ai je ka na yi ka ne. Sarki ya isa ya magana akan rawaninsa. To sauran malamai ɗin ne ana dai ɓoye, ana rabe da guzuma, ana so harbi karsana ne a sa da sarakuna da fastoci ne da limamai ne ake wannan magana, ba sarakuna. Yaushe sarakuna suna magana? Yau suna magana? Sun isa su yi magana? Wa zai yi? To dan dawo malamai nake da kima ma ana dan jin su ana magana. Don da haka nakaso ya riga ya shigo, an samu kariya tun daga farko. An gaya mana cewa wannan gwamnati ba ruwanta da addini. Haka ne tsarin mulkin Najeriya ta fada. To amma bari in gaya muku, bai kamata a ce shugabanninmu, mu 'yan arewa ne, wai mu fito mu gaya wa duniya cewa ba ruwanmu da addini, baicin duniya sun sani kashi uku ne masu addini a duniya. Abin mamaki, da ƙasar Isra'ila da aka samu addinin Yahudu da addinin Kiristanci, da ƙasar Saudi Arabia aka samu.